Da farko, shin wace ce Gimbiya Sadiya? Ina nufin a ɗan bamu takaitaccen tarihin rayuwa.
Sunana Gimbiya Sadiya Muhammad Yunus, 'yar gidan Sarki Askar jihar Kano. An haife ni a nan unguwar Ƙofar Nasarawa. Na girma a nan, na yi karatun primary school ɗina a ke Nasarawa. Na yi karatun secondary school ɗina, junior secondary school, a nan Small London College. Na yi senior a Hasiya Bayero. Yanzu kuma ina hygiene, School of Hygiene. Ina karantar harkar lafiya.
To, alhamdulillah, gashi kamar yadda Gimbiya Sadiya ta faɗa, ita ce 'yar gidan Sarkin Aska. Shin ko za ki iya tuna yadda kika taso kika ganki a gida na Sarkin Aska? Kuma tun kina ƙarama irin abubuwan da kika gani ake yi?
Eh to, alhamdulillah, zan iya cewa kawai kwatsam na tsince ni a cikin harkar wanzanci. Don ba sai da na girma na koya ko na iya, a'a. Tun ina 'yan mitsitsiyata, tun ban san wace ce ni ba, na taso na ga iyayena suna yi. Lokaci ya kawo da za a bani na yi, har yanzu an kawo munzali da zan jagoranci al'umma, ko in ce zan jagoranci guri, ko mahaifina yana nan ko baya nan, zan jagoranci guri.
To, masha Allah. To, kamar yadda kika faɗa, misali, me za ki iya tunawa a wancan lokacin a baya sanda kika fara, da me da me kika fara? Ya ma aka koya miki ma sana'a?
Eh to, alhamdulillah, ba zan manta ba gaskiya, da aski na fara. Aski. Na fara da aski, sannan na zo na koyi kaciya. Daga baya aka koya min yadda ake cire beli, 'yar wuya. Sannan sai na koyi ba da magunguna.
To, ya kika koyi waɗannan abubuwa?
Eh to, alhamdulillah, da fari kamar yadda na gaya maka, na taso na ga iyayena suna yi. Sannan na taso na ga ƴan uwana ma suna yi. Tunda ba ni ce ɗaya kawai a wurinsa ba. Ina da yayye. To, na taso na ga suna yi. Idan zai yi aiki, zai kirawo mu gaba ɗayan mu, za mu zo mu ga yadda yake yin aiki. Duk abin da zai yi na gudanar da aikin jini ko ba da magani, zai zo ya sa mu mu zazzauna, mu ringa kallon ya yake yi, ko zai haɗa magunguna, zai zaunar da mu ya nuna mana yadda ake yi, in kuka yi kaza, kuka yi kaza, shine abu kaza. To, alhamdulillah, daga nan sai aka kai munzalin da in ya kira mu muna gani, za kuma a ce to ungo gwada. Daga nan to sai aka kai munzalin da ba sai an ce gwada ba ma, za ka yi da kanka.
Mu ɗauki kamar cire beli. Sanda kika fara cire beli, ya abin ya kasance?
To gaskiya, alhamdulillah, ka san idan da kana da wayo ne aka ce zo ka yi abu kaza, za ka ɗan yi ɗar. Amma a gaskiya tun da ka saba gani ana yi, kuma tun kana ƙarami ne, abin ya riga ya zama jinin jikinka. Saboda haka lokacin da aka ce in zo in gwada, na ɗan yi ɗar, amma ban yi ɗar ba. Saboda abin da ya sa na ce na ɗan yi ɗar da abin da ya sa na ce ban ɗan yi ɗar ba, da ban taɓa gani an yi ba, to zan tsorata. Amma tun da na sha gani, ba ma na gani ba, na sha gani kuma na gani sosai ana yi, da aka ce in gwada, sai na yi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma alhamdulillah har izuwa lokacin da na fara har izuwa yau ban taɓa samun wata matsala a aikina ba.
Gashi yanzu alhamdulillahi ga yadda kika taso, ga gidan da kika taso, kuma gashi kina karatun boko mai nisa. Shin ya mu'amalar ki ta kasance da ƙawayenki a makaranta, sannan kuma ga irin yanayin irin gidan da kika fito?
Eh to, alhamdulillah, mamaki ma suke ƙawayena. In na ce ni wanzamiya ce, ko in suka ji labari ni wanzamiya ce, sai abin ya ba su mamaki. A'a, wai dama ke wanzamiya ce? Irin wannan tambayar na sha amsa ta. Sai in yi murmushi in ce, "Eh, wanzamiya ce ni."
To, kuma kin iya bada magunguna? In ce ƙwarai kuwa na iya bada magunguna. Na ce to me amfanin wanzami idan bai iya bada magani ba? Ai wanzami ba magani ba wanzami ba ne. To daga haka sai kaga su ma suna kawo nasu 'yan uwansu ne, a'a kawunansu ne, su ma daga nan sai su fara shigo da nasu complaint ɗin domin su samu mafita abin da ke damunsu.
To gashi a kina mace amma kuma kina yin shayi wanda ake cewa kaciya. Shin ya kika ji wannan al'amari?
Eh to gaskiya abu ne mai girma a ce mace tana yin kaciya ko a ce shayi. Dole ko ba mutane ba ma abin zai ɗan girgiza mutane ma gaskiya a ce mace tana kaciya. Wasu za su ce ya kamata, wasu ma su ce bai kamata ba. To amma ni a ganina gaskiya ba laifi ba ne. Tun da gado ne, kuma tun kafin ma a san da likitocin zamani, ai wanzamai aka fara sani. Kuma abin da ya sa mace tana ba da gudummawa sosai 100% wajen aikin wanzanci. Dalilin da ya sa na ce haka, saboda ita mace za ta ba 'yar uwarta gudummawa mace, ko za ta ba mata 'yan uwanta gudummawa. Idan ya zamana a ce maza ne kaɗai suka iya aikin lafiya, to ai an samu naƙasu. Amma idan aka ce akwai mata waɗanda za su taimaki 'yan uwansu mata, to wani ma ba sai ka ce mai, akwai wanda za ka ga idan za su je asibiti zai ɗan ji ɗar saboda larurar da zai a duba za a ce mai namiji bai kamata ya ga wannan matsalar ba, amma in 'yar uwarki ce mace hankalinki zai fi nutsuwa da ita. To wannan shi ne.
To mu dawo ɓangaren mata. Shin a ɓangaren sha'anin misali cututtuka na mata, me da me kika ƙware kuma kike yi a kai?
Gaskiya alhamdulillah, ni dai ina gode wa Allah. Da a yanzu babu cutar da za a zo min da ita ban ba da magani. Kowace iri. Ina faɗa zan ƙara, ko a yanzu Allah ya saukar da ita zan ba da maganinta. Ina wa Allah godiya. Ko a yanzu Allah ya saukar da wannan cuta zan ba da maganinta. Sai dai idan ta mutuwa, mutuwa ce kaɗai ba a ba da maganinta. Amma ita ma akwai addu'ar da Annabi ya faɗa. Idan ka yi ba za ka mutu a ranar ba.
To abin nufi a nan, misali kamar cututtuka na mata nake so ki lissafo mana waɗanda misali kike maganin su ana zuwa miki da su kuma ana samun nasara a cikinsu. Wala Allah akwai waɗansu ma wanda suka zama to kamar sun ɗan samo miki wani ƙalubale sai da kika ɗan aka ɗan girgiza aka abun nan da sauransu aka shawo kansu.
So kama akwai matsalar haihuwa. Mata ba sa, za ka ga an yi aure shekara da shekaru ba a samu rabo ba. To cikin ikon Allah idan aka zo nan akwai maganin da za a haɗa a baka. Insha Allahu idan tana sha za ta samu haihuwa, za ta samu rabo. Sannan akwai matsalar sanyi ko in ce infection da mata suke kamuwa da shi. To shi ma cikin ikon Allah muna ba da maganinsa kuma in Allah ya yarda, cikin yardar Allah ana samun waraka. Da matsaltsalu da dama kamar irin su basir ma, kaga yawan zama yana kawo basir. Za ka ji mata da yawa suna complain akan basir ko ciwon gaɓoɓi wanda ya kamata a ce an yi wa mutum ƙaho, hijama da sauran cututtuka.
To misali kamar tun da dai sha'anin lafiya muke tattaunawa. A waɗansu wurare a ƙasar nan da sauran wurare na waɗansu Afirka, akan yi ƙorafi akan cewa kaciyar mata a daina yin ta, ba ta da amfani. Kusan misali ma a ce lalata mata ne haka da sauransu. Shin a irin fahimtar ki da kika taso a shi wannan gida, shin an ce kaciyar mata me ake nufi kuma ya kike ganin ta?
Eh to alhamdulillah, kana nufin anguriya. Ita anguriya, ina nufin kaciyar mata. Abu ne mai matuƙar mahimmanci idan an haifi jaririya a yi mata. Abin da ya sa na ce abu ne mai matuƙar mahimmanci, saboda idan ba a yi wannan gyaran gaba na 'ya mace ba, yana iya haifar mata da matsala, ko in ce matsaltsalu. Don babbar matsalar da zai haifar mata zai hana ta zaman aure.
Zai hana ta zaman aure, kaga ai babban matsala ce. Saboda haka idan an yi mata wannan aiki za ta zauna lafiya, babu wata matsala da za ta same ta. Amma idan ba a yi ba, za ka ga wasu ma da girman nasu za a dawo da su a ce sai an yi saboda waccan matsala. Ko tana kashe kuma aure da dama, za ka ji an saki yarinya saboda irin wa'innan matsaltsalun. Wasu ma su kasa gane menene matsalar. To wannan shine matsalar.
To amma misali kamar ci baya ne yin wannan. Shin a ku kasancewar ku a masu ruwa da tsaki wannan al'amura, shin ya kike ganin wannan al'amari?
A gaskiya ba ci baya ba ne, sai dai in ce ci gaba ne. Duk abin da za a ce zai ruguza 'ya mace, ai kaga bai ci mata gaba ba, sai dai a ce ya ci baya. Musamman da na baka misali cewa zai hana ta zaman aure. Ai kaga baya ta ci ba gaba ba. Kamata a ce idan kin yi aure mutuwa ce kaɗai za ta raba ki, sai dai ki binne shi ko i binne ki. To an ce ga matsalan da ta gifta har kin dawo gidanku. Kaga ai ba a ci gaba ba.
To a duk wannan abin nan, wannan sana'a da kike yi, shin yaya misali kike ji gashi misali yanzu alhamdulillah kina wannan kuma sannan kin tafi kina karatu na harkar lafiya. Shin wannan abun ne ya janyo ki zuwa can ko kuma ya al'amarin yake?
Eh, gaskiya ne. Alhamdulillah, wannan harka ta gida ce ta sa na yi sha'awar waccan. Saboda a gida na taso na iya harkar lafiya, babu abin da ban iya ba. To sai nake ganin maimakon in tafi in je in karanci wani abin daban, ai gara in je in karanci abin da na iya a gida, sannan kuma sai in ba da irin tawa gudunmawa a ita ma waccan harka.
Alhamdulillah, kwanakin ba na ga sanda muka zo kina kin abin da kina ta duba yara da sauransu. Shin harka irin ta misali ta kaciya da ake wa yara da sauransu, shin me ya kamata a ce su iyaye sun kula da su yayin da aka yi waɗannan yaran saboda a matsala a ce ko infection ko waye abu da sauransu haka? Me ya kamata a ce sun yi akan wannan?
Na farko, tsafta. Aka ce tsafta, shi kanshi musulunci ma sai da tsafta. Haka zalika wanzanci sai da tsafta. Mu'amalar rayuwa sai da tsafta. Abinci sai da tsafta. Komai tsafta. To alhamdulillah, abin da ya kamata idan an fara wa yaro shayi shine a kula da tsaftarsa. Shine na farko. Bayan an kula da tsaftarsa, sai kuma a kula da dokokin da aka bayar domin ya samu lafiya. Idan an yi wa yaro shayi, za a baka magani, sannan kuma za a baka shawarwari. To idan ka bi doka, ka bi shawara, ka yi aiki da magani yadda aka ce ka yi, to za ka zauna lafiya. Abin da kuma ya kamata in ƙara jan hankali ga iyayenmu mata idan an yi wa yaro shayi shine wannan ruwan zafin. Ta nan ni dai gaskiya nake ganin matsaltsalu. Saboda iyayenmu mata suna da wani abu, mu jikinmu ba irin nasu ba ne. Muna ɗaukar zafin da su ba sa ɗauka. To yayin da aka ce ka je ka ɗan samu ruwan ɗumi dalan-dalan, sai su je su samu ruwan zafi har su ƙona yaro. Sai ka ce ana gasa ganda. In ka ce ruwan ɗumi, sai a tafi a sa ruwan zafi. Yaro bayan ya ƙone kuma sai a rasa ya za a yi da shi, sai a dawo maka da shi. To kai kuma ya za ka yi? Dama aikin ka ne. Dole ka kula da yaro. Sai ka ba shi magani, ka gyaggyara abin da za ka yi, ka yi aikinka yanda ya kamata, sannan kuma ka ba su shawara.
Shin ban sani ba, kina da misali ce waɗansu likitoci da yake tuntuɓa ko kuma kuke ƙarin ilimi akan harkar lafiya?
Eh, akwai. Akwai likitoci da muke exchanging idea. To, ai ba sai na faɗi sunayensu ba.
Ba su yi ba.
Alhamdulillah akwai su, tunda ko ni kaina na je asibitoci, na yi ayyuka da dama, na ba da tawa gudunmawar.
Kamar da me da me, a wane ɓangare kika je ko me kika yi? Ai so nake ki faɗaɗa zancen yadda mutane za su ji.
To, alhamdulillah, na je asibitoci, Na yi aiki, na ba da tawa irin gudunmawar, kamar irin su shayin nan, kamar aikin jini, ɗiban jini da sa jini da gwajin genotype da gwajin HIV da su malaria. Duk irin waɗannan tasa-tasan duk ba wanda ba mu iya ba. Mu ma ba iya harkar wanzanci muka tsaya ba. Ko ina aka taɓa muna ciki.
In aka shigo harkar operation ba kuna yin operation haka?
Eh, ana yi.
Kamar da me?
Kamar kaga idan mace ta kusa haihuwa, to ta kasa haihuwa da kanta, ana operation sai a ciro ɗan. Idan kuma mu mun so, tun da kaga mu wanzamai ne, mun san abubuwa da dama, sirrika waɗanda likitoci ba su san da shi ba. Akwai abin da ko da kin kasa haihuwa muka baki kika sha, za ki haihu da kanki, ba sai an miki aiki ba. Akwai za ka ga irin ɗa ya mutu a ciki, a rasa, a je asibiti a rasa ya za a yi. Ɗa ya mutu a ciki, a ce za a yi aiki, a feɗe ki a ɗauko ɗa. To mu akwai abin da muke yi tunda mu wanzamai ne, alhamdulillah. Allah ya sanar da mu sirrika. Magani ne kawai za a sa miki ki tsugunna a kansa, kafin ki miƙe ɗan ya faɗo. To akwai sirrika kala-kala muna da su. Alhamdulillah.
Mu dawo abin da ya shafi, alhamdulillah, ga cikin bayanin irin abubuwan da kuke da su na abin nan da sauransu. Shin mu dawo dai zancen ita mai ciki ɗin. Shin kin ga asibiti ana awo a ce yaro baya juyawa, baya kaza, baya kaza ko abin da sauransu. Kuma kukan yi wannan, kukan iya ganowa?
Ah, sosai ma. Ana ganewa. Ai shi yasa na ce tun kafin zuwan likitoci mu muka fara zuwa. Mu aka fara sani. Su bayan sun zo ne, to me zan ce? Bayan likitoci sun zo ne, sai suka nemi su ƙwace wa wanzamai fada. To amma fa fada ba za ta ƙwatu ba gaskiya. Saboda an ce na gaba ya gaba, na baya sai labari. Akwai ilimin da tunda gaskiya alhamdulillah muna seminar da yawa da likitoci. Muna zama da su, muna jin irin abubuwan da suke faruwa, su ma muna gaya musu irin namu. Akwai wadda babban likita ce. Idan na faɗi sunanta, duniya ta san da ita, amma ba zan kama suna ba. Tana, mun zo mun yi seminar ta 'ya'yan wanzamai mata. Mun gayyace ta, sai irin ake tambayan ta idan kunama ta ciji mutum ko maciji haka, me suke yi? Su 'ya'yan wanzamai ne ma suke mata tambaya, sai take cewa ai allura ake yi. Ta ce allura ce. Ta ce to allurar menene amfaninta? Sai ta ce za ta ɗauke zugi ne da raɗaɗi zuwa na ɗan wani lokaci. Ta ce to idan ta sake ta sai ciwo ya dawo. Ta ce a'a, idan ta sake ta ciwo ya dawo? Ta ce to kenan sai me za ku ƙara yi nan gaba? Me next target ɗinku? Sai ta ce ai sai mu sake wata allura. A'a, ku sake mata wata allura ce. Shikenan sai ku yi ta ɗirka mutum allura ba gaira ba dalili. Sai aka gaya mata wani sirri wanda ba ita kaɗai ba, kowa ya yi amfani da wannan sirrikan za ta sami tsira da rabo gurin Allah, zan ce ko a duniya ma gaba ɗaya, da lafiyarta ma. Wannan sirrin faɗa ko ba sai ba? Wannan sirrin, idan kunama ta ciji mutum ko miciji ya sari mutum, ka san kyankyaso? Kyankyaso, idan ka ga kyankyaso yana tafiya ka ɗan bige shi, akwai wani farin abu da zai fita a jikinsa. To wannan idan ka lakata ka shafa a wurin, har abada ya tafi. Idan ka samu tinkiya tana dilalo yawu haka a bakinta, ka lakato shi ka shafa a wurin, har abada ba zai sake dawowa ba. Wannan a taƙaice kenan, amma muna da sirrika da yawa. Amma nan kaɗan daga cikin sirrika.
Malama Sadiya, a duk sana'arki da kike ta abin da ya shafi harkar ba da lafiya da sauransu, shin ko za ki iya tuna wani yanayi da kika shiga kuma wani ƙalubale kika samu na Maganin wata cuta haka?
Eh to, alhamdulillah, dole ƙalubale, ba za ka ce baka samu ƙalubale a rayuwarka ba. Saboda in baka samu ƙalubale ba ma sai ka tuntuɓi kanka. Aka ce ko ƙuda ne baya hawa kan cikinka, to ka binciki kanka kuma ka haɗa da istighfari. Gaskiya alhamdulillah, idan an zo da wata larura wadda ta sha min kai, tunda ina da jagora wanda shine madubina, shi nake kalla, shine madubina, shi da shi nake koyi. Idan matsala ta shige min duhu, sai in je in tuntuɓe shi. Idan na je na same shi, sai a warware ta. Cikin ikon Allah.
Mu ɗauki harkar misali, in ce ilimi na zamani, shi akan zauna a yi bincike a ɗakin gwaje-gwaje da ake cewa laboratory da kaza da kaza da sauransu. Shin a sana'ar ku ta wanzanci kuma kuna da irin wannan tsarin, kuma akan me kuke bincike irin wannan?
Eh to, alhamdulillah, mu ma muna da ɗakin binciken mu. Amma mu namu na harkar wanzamai ne gaskiya. Abin da ya shafi harkar wanzanci shi muke yi. Ba wai abin da ya shafi harkar zamani ko likitoci ba, a'a. Ka san kowa da huruminsa. To mu muna taɓa namu hurumin kuma muna bincike mai zurfi idan lokacin binciken ya tashi, ko kuma in ce a kowane irin yanayi.
Yanzu menene babban burin Sadiya a rayuwa?
Eh to, alhamdulillah, babban burina zan iya cewa to alhamdulillah, ka san ɗan adam yana da buri. Ba zai kuma yiwu a ce dukkan burinka ka cika. Shi da buri ma zai mutu. To alhamdulillah, yawancin burika na dai a yanzu na cimma wa'inda nake son in cimma. Babban fata na da burina yanzu bai wuce in cika da imani, in rabu da iyayena lafiya ba.
To yanzu misali, ita Gimbiya, zan ɗan yi barkwanci a nan. Shin ko na tana da wani, in ce saurayi ko namiji na daban da take so ta ga ta aure shi, kuma ko da misali ba wannan sana'a yake ba?
Eh, alhamdulillah. Kai.
Sai kin ba da wannan amsar ai.
Kallo da.